Faruwa na farko, tun asali dama dasisa ce. An mana makirce makirce da yawa, mun kasa ganewa. An haifi mana da rikici a cikin gida, mun kasa ganewa. Domin tambayar da za ka yi, me dalilin da ya kawo rikicin Boko Haram a cikin al'ummar Musulmi? Kaga wannan makirci ne na makiyanmu, ko ka gane ko ba gane ba. Amma ya buƙata a ce sai an yi proving sa, domin an riga kowa ya gani cewa wani lokacin so da yawa a zamanin Boko Haram ana kama mutanen da ba musulmi ba ne. Kaga wannan makirci ne aka haɗa al'ummar Musulmi dan a tayar muku da hankali, dan a karkashe ku, dan a cutar da ku. Bayan wannan ya ɗan lafa kaɗan, sai kuma ga harkar banditry da kidnapping. Wannan banditry da kidnapping, ai ya kamata a matsayinka na ɗan adam ka yi tunani. Bafulatani da yake a cikin ƙauye, ƙauyen ma yake a cikin jeji, babu abin da Bafulatani ya sani illa ya rataye sanda, sannan ya kore shanunsa su je su kiwo, ya dawo ya ci tuwo, ya sha fura da nono, shi kenan, shi hankalinsa ya kwanta. Ba wanda zai ce ma wai Fulani wai sun san ma yadda ake violence. Amma a hankali a hankali waɗannan Fulanin sai da aka koyar da su, sai da aka sa su a hanyar da ba ta daidai, ko ma waye ya koya musu. Za ga Bafulatani yana iya amfani da sophisticated weapon, zai iya amfani da shi don ya zanto cewa yi abin da yake so yi. Tambaya ta farko, a ina yake samun makamin? Shi da yake a jeji, ina yake samun abinci? Tambaya ta uku, ya suke fitowa su yi bidiyo, su yi bayani, su yi amfani da social media, amma a ce har yanzu ba a san inda suke ba? Kai ka tabbatar wannan makirci ne. Ko ma arna ne suka mana, ko ma suwaye suka mana, to ka tabbatar wannan shine makirci ne. Muna nan kuma sai ga wasu Lakurawa sun fito. Lakurawa sun fito, su ma suna nan. Ma'ana group group na mutanen da terrorist suna nan da yawa, suna nan da yawa, kuma ba inda ake samun su sai a yankinmu. Bayan mu addinin mu ta yi mana mu zauna lafiya, addinin mu ta yi mu zauna lafiya, to ya aka yi ake samun irin waɗannan abubuwan a kanmu? Wallahi ƴan uwa, mu gaya mu kanmu gaskiya, mu ji tsoron Allah. Wani laifin namu ne. Me yasa na ce wani laifin namu ne? Tun da kan shugabanninmu har zuwa na ƙasa, mun yi watsi da koyarwar addinin Musulunci. Kowa yana rayuwa yadda ya ga dama. Abinda muka zama, mun zama bayun kuɗi. Kowa abin da yake so shine ya samu kuɗi dan ya ci, ya sha, ya sutura, ya hau mota. To da kayi wannan, sai kuma me? Ka kalli iyayenmu, sai rayu a cikin gidajen da ba irin su muke rayuwa ba. Sun hau abin hawan da bai kai wanda muke hawa ba, suna cin abincin da bai kai wanda muke ci ba, suna sa suturar da bai kai tamu ba, suna rayuwa ba irin tamu ba, amma sun fi mu kwanciyar hankali, sun fi mu alaka da Ubangiji, sun fi mu komai wanda yake shine na nagarta. To dan me? Kaga iya daga cikin illan mu ta farko shine kowa ya zama azzalimi. Shugabanni a sama sun zama azzalimi. An ƙi amfani da dokar Allah, sannan dokar Bature din ma ba amfani da ita. Yanzu constitution a section 1 yayi bayanin cewa wannan constitution shine sama da kowane irin doka. Yayi magana da cewa kowa sai ya bi doka, har shugabanni. Ka karanta section 1, subsection 1, subsection 2, subsection 3, yana magana akan wannan. Wannan constitution din ya nuna dukiyar ƙasa za a raba ta ne yadda ya dace, za a yi amfani da ita yadda ya dace. Amma na san ko kai yanzu da zan zo in ce ma shugabanninmu suna tafiyar da dukiyar mu yadda dace, zaka ce ni babban makareci ne, saboda ba haka ake yi ba. 90% na shugabanninmu ko 80% ɗinsu sun sace dukiyar ƙasa, sun mayar da ita tasu da su da 'ya'yansu. Shi sa komai ya lalace. Sun lalata makarantunmu, sun kai 'ya'yansu waje. Sun lalata asibitocinmu, su kuma suna tafiya waje su samu lafiya. Sun lalata komai namu, su kuma sun zo sun samar da nasu. Hanyoyinmu babu security. Daga nan zuwa Abuja, daga nan zuwa Sokoto, daga nan zuwa ina ne za su hau. Mai ƙaramin alhaki shine wanda zai je sai tikiti a hau jirgi ya tafi. Amma tata suke na jirgi su ɗauka su tafiya su je inda za su, ba da kuɗin da iyayensu suka tara musu ba, ba da kuɗin noma ba, ba da kuɗin kiwo ba. A'a, kuɗaɗenmu da aka ce a gudanar a ciki suke sata, suke mai da suna suke wannan rayuwa. Ta ya za a cikin wannan al'ummar a samu irin zaman lafiya da kwanciyar hankali? Duk wanda ya samu wani ɗan office da yake jin ya fara zama superior, daga nan zai amfani da wannan office ɗin ya je ya ringa cutar da mutane, ya ringa satar dukiya, ko kuma ya ringa yin jagorancin wannan office ɗin ba inda Allah ya ce ba.
Amma ya manta cewa ranar alkiyama Allah zai titsiye shi. Wallahi dukkan ofisin da Allah ya baka na kowaye, sai Allah ya titsiye ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad ya ce ma min amiri ashratin illa jaa yawm al-qiyamati maglulan yafukkuhu adluhu aw yubiquhu jawr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutumin da zai jagoranci mutane 10 face sai ya zo ranar alkiyama a daure da sarka, a daddaure da sarka, amma ya ce yafukkuhu adlu, adalcinsa ne zai warware shi a ce ya tafi aljanna, aw yubiquhu jawru, ko zaluncin da ya Allah ya sa a wurga shi wutar jahannama a halakar da shi. Wannan primary ka riƙe da malamai 10 ko da ɗalibai 10, secondary ce, a'a jami'a ce ko tertiary institution, a'a wani ɓangare ka riƙe na wata al'umma, ila local government ka riƙe, kila state government, kila federal government, a kai ne shugaban yan sanda, kai ne shugaban dukkan jami'an tsaro, kai ne shugaban sojoji, shi ne shugaban kaza. Wallahi sai Allah ya tsiye ka, ya tambaye ka akan yadda ka jagoranci al'umma da yadda ka gudanar da ayyukanka a cikin gari. Sai Allah ya tambaye ka. Wannan iya daga cikin abin da ya cutar da mu. In ka kalli manyanmu na arewa, an daɗe ana mana wannan cuta, an daɗe ana wulaƙanta mu, ana kashe mu, ana zubar da jinin mu, ana ƙwace mana dukiya, ana yi matan mu fyaɗe, ana shiga masallaci a harbe mutane. Amma duk wannan manyan arewa su ɗauke shi a matsayin laifin da ya kamata su haɗa kai su kwaci ‘yanci ba. A'a, sai dai a zo ana rigingimun da ba su dace ba. Manyan arewa, ka kalli 'yan siyasa mu. In na ce 'yan siyasa, kalli gwamnoni. Da yau za a ce a cikin kuɗin da ake ba su an rage biliyan 2 a wata, da yanzu a gwamnoni sun haɗu sun je sun tawo da shugaban ƙasa hankali. 'Yan majalisa, da za a ɗan janye wani abu da ake ba su na rep ko na senate, yanzu ga sun haɗa baki sun ce ba za su yi kaza ba sai an musu kaza. Amma ana kashe al'umma, ana sace dukiyarsu, ana zubar da jinanansu, amma ba za ku iya haɗa kai ba saboda kowa yana samun abin da yake samu, zai samu abin da zai ci, ya shage sutura, ya ɗebi 'ya'yansa su tafi umara in yana da imani, ko ya ɗebi 'ya'yansa su tafi America ko Switzerland ko Ingila ko wani abu wani guri da kuɗin zalunci. Wannan abin da ake mana bai kai ku haɗa kai ba. Ina constitutional responsibility ɗinku? Ina constitutional responsibility naku? Iya daga cikin constitutional responsibility, za su yi doka, za su yi check and balance. Kai, they can even impeach the president idan ya zanto cewa bai yi abin da ya dace ba. Amma dan Allah, yanzu 'yan majalisun mu, ko da shugaban ƙasa zai yi abin da ya ga dama, za su yi impeaching sa? They will never do that. Ba za su taɓa yi ba, ba za su taɓa yi ba. Bal ma a lokaci sai ga ya fi su tausayi, a wani lokaci sai ga ya fi su. Saboda me? Su abin da suka sani shine kuɗi. Wai ka kaddara ka samu kuɗi, sai me? Duk masallacin nan gani tsirara. Wani ya zo masallacin yanzu bai da 10,000, amma hankalinsa a kwance, ya wanke rigarsa ya sa, kuma zai ci gaba da rayuwa har zuwa inda Allah ya kai shi. Ashe ba kuɗi ba ne yake sa ɗan adam ya rayu. Rayuwa tana da alaka da yadda Allah ya tsara ma ita. Ina malaman mu? Irin wannan faɗakarwar, kaga malami tsoro yake ji, ba zai iya fitowa ya yi magana ba saboda dalilin cewa wai za a iya kama shi, ko za a iya kashe shi, ko za a iya kaza. Wai ka kaddara an kashe ka, to sai me? Tun ina primary school yan ajin mu suka rasu, amma ni har yanzu ina nan. Na zo secondary school, waɗansu suka mutu, ina nan. Muka yi diploma, yanzu sun mutu, ina nan. Aka yi digiri, waɗansu suka mutu, ina nan. Muka je second degree, wasu suka mutu, ni har yanzu ina nan. Ashe na yi dogon kwana. Dan na mutu sai me? Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ba zai taba jinkirta ba in lokacin mutuwa ka yayi. Wanda zai kashe ya daɗe bai kashe ba, kamata yayi a ce ana huɗu wannan ma ya kashe, daga nan shikenan a tafi lahira. Wai malamai ba su haddace kullu nafsin da'iqatul maut ba, ba su haddace kullu shay'in halikun illa wajha, ba su haddace kullu man alaiha fan ba, ba su kasance innaka mayyit, ba su haddace innaka mayyitun wa innahum mayyitun ba, ba su kasance wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Wannan duka ayoyi ne da suke tabbatar da cewa kowa sai ya mutu, hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake dan gatan Allah, tun yana duniya Allah ya ce sai ya rasu. Wa ga ma ba za ka mutu ba? Wallahi in yau za ka mutu, tsoronka ba zai hana ka mutu yau ba. In za ka kai shekara 50, faɗar gaskiyarka ba zai sa kuma ka mutu ba. Ya zama tilas, ya zama dole duk wani malami Ya fito ya faɗi gaskiya akan abin da Najeriya take ciki na makirci da cutar da musulmi da ake da cutar da yankin arewa ake. In an kama ka sai me? Shi wanda ya kama kan Allah ba zai kama shi ba? In an kashe ka sai me? Shi wanda ya kashe kan Allah ba zai kashe shi ba? In ka je lahira sai me? Shi ba zai je lahira ba? Abin da zai ake fatan an je lahira shine a samu rabon da ya dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dan ka mutu sai me? Amma ana kallon ana yin abubuwa kawai, malamai sun ja baki sun yi shiru. Da yawa daga cikin malamai sun koma gasar riga, sun koma gasar mota, sun koma gasar mata, sun koma gasar gidaje. Da haka ya kamata mu rayu? Wa ya gaya ma cewa mai kuɗi ya fi talaka? Wa ya gaya ma cewa da kuɗi ake gano wanda yake da alaka da Ubangiji? Ana gano wanda yake da alaka da Ubangiji ne da jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Kai, idan ka mutu ma Allah ta yi wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. قال الله والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. Allah ya ce kada ma ku ce wanda ya mutu, wanda aka kashe a hanyar Allah, wannan matacce ne, a rayayye ne. Ku ne dai ku sani ba. Wani gurin ya ce kada ku yi tsammanin wanda aka kashe a hanyar Allah matacce ne, a'a, rayayye ne, yana gurin Ubangiji yana ciyar da shi. Kai, yana ma murna da halin da ya tsinci kansa, har yana bishara da na baya cewa ku dage ku shahada dan mu ba mu tsoro, babu damuwa a tare da mu. Kai, wata ayar Allah ya ce wanda aka kashe a hanyar Allah, Allah ba zai taɓa lalata aikinsa ba. Allah zai shiryar da shi, ya gyara masa al'amuransa, sannan kuma Allah zai shigar da shi aljanna. To me asara a ciki? Shikenan sai mu tsaya a cikin tsoro, yau a kashe wannan, gobe a kashe wannan, jibi a kama wannan, a kona wannan garin, ayi kaza, shikenan mun zama haka. Wani irin malalata ne mu? Wani irin matsorata ne mu? Hatta hanya mai sauƙi da za mu iya canja al'amarin mu mun kasa. Mu zo zaɓe, kowa ya haƙura da buƙatarsa, wanda yake kai in ya cutar da mu mu kayar da shi, wanda ya taho zai hau in ya cutar da mu mu hana shi hawa. Wannan shine abin da ya kamata. Amma kowa sai a je wannan, kowa da farashinsa. Wani farashinsa biliyan 1 ne, wani ko miliyan 100 ne, wani farashinsa miliyan 10 ne, wani ko miliyan 1 ne, wani farashinsa 100,000 ne, wani 10,000 ne, wani farashinsa 500 ne, wani ma wata ma abin da za a bata a shana za a bata da taliya ƙwaya ɗaya sai da zai ta yi zaɓe. To ashe mu ne matsalar kanmu. Kai, ka kalli yadda ake magudin zaɓe kansa, duk talakawa ne suke yi. Security da za su tsare inda za a yi magudin a dandangula ƙuri'un talakawa ne. Masu dandangula ƙuri'un na boge talakawa ne. Wanda za su bi akwatin talakawa ne. Wanda za su je su tsare talakawa ne. Ka shi kansa mai faɗan zaɓen ma talaka ne. Amma su suna can sama suna jira ku gama musu aiki zuwa ci gaba da sace kuɗaɗen. In banda Najeriya, wace ƙasa ce ana cewa ana da problem amma shugabanninta ba su daina sata ba? Wace ƙasa ce duk wanda ya gama a ce ɓarawo ba ne, bari ya sauka maƙiyinsa su biyo baya, za a ga an kama shi da case kuma na gaske, amma dalilin binciko wannan case ɗin shine dan baya tare da su, ba dan ana son ai gyara ba ne. Shi yasa waɗannan suna tafiya sai ga an kama wannan, an kai shi EFCC, an kai shi ICPC, saboda yayi laifin ba bai ba, amma me yasa aka yi masa? Bai da alaka da gwamnati, yana adawa da gwamnati. Amma da zai zama dan bin yarima a shakida, to duk abin da ya sata ya zama nasa. Dan Allah, ya za a yi wannan ƙasar ta gyaru a haka? Kuma an kai irin wannan maganganun a nemi a razana ka. In ka razana sai ka daina, in baka razana ba kuma sai a canja abin da za a yi ma a gaba, sai a canja abin da za a yi ma a gaba. Amma ya uwa, wannan shine matsalar mu, wannan shine problem din mu. Mu sani cewa halin da muke ciki yana da alaka da mu kanmu, hatta talakawan. Dan Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk abin da ya same ku na musiba, wallahi abin da hannunku ne ya aikata muku, ya tsururuta muku. Dan ma Allah yana yafe da yawa. Da Allah bai yafe da yawa, da bala'in da zai biyo yafi wannan. Kuma ka'idar Allah ce, Al-Fudail ibn Iyad ya faɗa, ya ce Allah ba abin da ke tabbatar da ni'ima sai biyayyar Allah, ba abin da ke sa Allah ya ɗauke ni'ima sai me? Sai saba ma Allah.
Shi sa Allah ya ce wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakaffarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wani gari ne na cikin zaman lafiya, ga abinci, kamar Najeriya a 90s da irin 70s da 80s, ga zaman lafiya, ga abinci ba wahala, arziki na zuwa, abinci na zuwa ta ko'ina. Amma sai suka kafirce wannan ni'imar ta Allah, suka je suka ringa saba ma Allah. Da haka sai Allah ya kawo musu insecurity, ya kawo musu yunwa. Kaga dai kamar Najeriya a yanzu. Najeriya yanzu ga insecurity, sannan ga yunwa, ga yunwa. Sai Allah ya mai da mu haka. To in muka yi wasa, yunwar gaba sai ta fice yanzu. Me dalili? Dalili shine yanzu ka samu talaka a bakin titi sai su ringa ci abinci ya sako. Gaskiya ne, abinci ya sako kuma abu ne mai kyau, amma abu ne mai kyau har nan gaba? In dai aka tafi a haka ba tare da ɗaukan mataki ba, to wannan abin zai cutar da mutanen arewa. Duk da na san da yawa daga cikin talakawa ba za su gane ba, amma bari ma misali, a cikin nan akwai mai noma. Duk wanda na faɗa zai yi abin da na faɗa. Abinci ya sako, amma taki da sauran kayan noma ba abin da ya sauko. Da haka idan mutum ya kashe 250 ya noma, yanzu zai zo ya sai da abincin 150, kaga ya asarar nawa? 100,000. To shekara mai zuwa ba zai noma ba, domin bayan da za a yi sa noman ya sa kuɗinsa, kuɗinsa kuma ya lalace. Ya je jira wani ya noma, shi ma ya siya ya ci. Idan aka samu adadi mai yawa suka daina nomawa, kaga babu abinci. Sannan kaga mutane za su shiga cikin harkar yunwa. Kaga idan gwamnati da gaske take, muna faɗa da babban murya, ba kuma a ɓoye ba, a fili, in dai da gaske ne so ake abincin nan yayi sauƙi, to Allah ya saka da alkhairi. Amma a sani dole duk wani abu da yake da alaka da noma sai an zabtare shi kamar yadda aka zabtare abinci. Wannan ne zai sa mutum zai kashe 200 ya noma ya samu 300. Shekara mai zuwa wannan 300 gaba ɗaya zai sa sai ya samu 450. Shekara mai zuwa duka zai sa sai ya samu miliyan 1. Sai ga noman yana tafiya, abincin yana wa yana sauƙi. Amma in dai gwamnati da gaske take, kamar yadda abinci ya sauko, to taki da sauran abubuwan noma su ma a zabtare su kamar yadda aka zabtare kayan abinci. A nan ne al'umma za ta samu sauƙi. Amma an baka ba, daga wannan sauƙi abin da zai biyo baya wahala ne. Ya zama dole mu faɗi gaskiya, ya zama dole mu yi bayani. Ya ƴan uwa, idan mun kalli wannan yanayin da muka shiga, kaga kenan talakawa kamata a koma ga Allah. Muna da laifuka irin namu da yake sa Allah ya kama mu da zunubanmu. To lallai kowa ya gyara. Mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu. Ƴaƴanmu su ne ƴan ƙwaya, wanda yake nuna mustaqbal nan gaban mu ba ta da kyau. Yanzu ga dattijai ƴan shekara 50, 70 ga sunan a sahun gaba. Wannan ya nuna cewa a baya sun yi rayuwa mai kyau. Alfawatihu unwanul khawatim, haka suka ce. Abinda ka fara a yarinta da shi za ka kare. Shi sa sai ga dattijo a masallaci yana karatun Qur'ani, dan yana yaro haka yi. Amma ba yadda za a yi yaron da ya rayu akan ƙwaya, lokacin da ya kai shekara 50, 60, 70 ka same shi a masallaci, ba zai yi ba. Sannan ba zai iya yin tunani mai kyau ba. Sannan ƙwayan nan ƴan cikinmu ne suke sai da ita. Wasu ma mun san sa unguwanmu, amma ba za mu iya haɗa kai ba, saboda duk wanda ya ji matsatsi zai je gurin su bashi 50,000, 100,000 ya warware matsalarsa. Su kuma su lalata muku yara. Yaran ku zan mustaqbal ɗin su bai da kyau. Wajibi ne a daina sai da ƙwaya a unguwanni. Wajibi ne ku sanar da hukuma, ku ɗauki mataki, ku nuna ba ku yadda ba a daina sai muku da ƙwaya a unguwa. Wajibi ne mu gane ƴaƴanmu mata mu ringa aurar da su. Da yawa daga cikin ƴaƴan musulmi sun zama lesbian. Da yawa daga cikin matasa samari sun zama homosexual. Kai, abin tashin hankali yanzu yana daga cikin abin da yaran musulmi suka shiga. Mace za ta je za a yi zina da ita, amma za a yi amfani da ita ne ta dubura. Ƴan uwa, duka wannan ana saba ma Allah da shi. Kuma ƴaƴanmu ne gidajenmu suke shiga su tafi. Ƴaƴanmu da yawa suna kan social media, ta fitar da tsiraici, kai duk abin da za ta yi, kai kuma kana zuwa masallaci kana zama. Kuna nufin Allah zai ƙyale wannan laifin? Mutane ne macuta a cikinmu, wanda baka da amana da su, ka ɗauki kuɗinka ka ba su, zaka je kai wata ɗaya ka dawo sun lalata shi. Ƴan uwa, wallahi sai mun gyara, mun koma da Allah da gaske. Allah ya gan mu da gaske da gaske muke, sannan Allah zai warware mana matsalar. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja wa mutane har sai sun canja da kansu. In dai da gaske halin da muke ciki ya dame mu, wajibi ne mu koma zuwa ga Allah. Yanzu abin da ake yadawa A cikin social media da gari shine cewa an kai hari zuwa Sokoto, wani ƙauye a Sokoto. Wasu na fitowa su ce ba a kashe kowa ba, wasu kuma suna cewa ba a san adadin da aka kashe ba, wallahu alam. Wa ake zargi? Aka ce ana zargin America. Da yadda gani, wannan shine zargin da yake yawo. To idan wannan gaskiya ne, to kaga wannan yana nuna cewa muna cikin hatsarin da za mu zo lokacin da cikin masallacin nan ana hudubar nan baka da aminci, dan bomb ko nukiliya zai iya sauka a nan, zai kashe wanda zai kashe, za a yi jimami. Ka gane, na ɗauko mana tun daga Boko Haram, tun daga Lakurawa, tun da banditry da kidnapping, kai har da irin su rikicin waya, kwacin waya, yara su su 400 su shiga unguwa. Duk wannan yana daga ciki dan a destroying mu, a wulaƙanta mu, a tozarta mu. Amma mu kuma mun zauna kawai, kowa ji yake matsalar ba tasa bace. To kaga wannan matsalar ta kawo harin nan, in gaskiya ne, to kaga ya fara daga propagandar da ake cewa wai akwai genocide, wai ana kisan kare dangi na Kristoci a cikin Najeriya, wanda wannan kuma ƙarya ne. In ana kashewa, mu ake kashewa. In ana cutarwa, mu Musulmi ake cutarwa. Amma an fi mu media, an fi mu baki. Dama an ce munafiki in ya riga ka ɗakin mahaifiyarka sai ya haɗa ka da ita. Amma ina 'yan boko mu, sun yi rubutu? Ina professors na doctors, sun yi rubutu? Ina lauyoyinmu da muke da su SAN SAN arewa, sun yi rubutu? Ina shugabanninmu na mulki? Ina sarakunanmu na gargajiya? Sun yi magana da ya kamata su yi magana? Sun yi magana da ya kamata su yi magana? Ba wanda yi. Muna ganin wannan abun wasa wasa. In ba Allah ne ya tsare mana da shi ba, sai ya zo ya darkake mu baki da. To ya zama dole shugabanninmu, in har Amerika ce ta shigo, ba wani Kiristoci za su kare ko Musulmi ba. Inda ko wanda za su kare Kiristoci ne, amma ba wannan ne manufarsu ba. Na farko dai, kasan dole za su ɗebi arzikin ƙasar ku. Na biyu, dole ne za su yi matan ku fyaɗe, za su kashe wanda bai ji ba bai gani ba, za su lalata ƙasa. Innal muluka idza dakalu alqaryata afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Za su yi ɓarna a bayan ƙasa, za su cutar da mu gaba ɗaya. Da haka wannan ya zama dole mu ɗauki mataki kamar haka. Na farko, shugabanninmu daga cikin shugabannin mulki dole su zama su voicing out, su je inda gurin yake, su gabatar da bayanan da ya gabata, a rubuta, yan bokon su rubuta takardun da ya kamata. Kowa da yake da gudunmuwar da zai bayar, lalle ya kamata yi. Mu kuma ya kamata mu dawo cikin gida, mu san kanmu, mu gane matsalar mu, mu ringa ɗaukan matakin gyara ta. Barayin cikin mu su daina, wanda suke sace dukiyar gwamnati su daina, wanda suke lalata aiki da corruption su daina, duk wanda yake yin wani abu da zai ka lalacewa al'amari ya daina. Amma wannan al'amarin ba ƙarami ba ne. Wa qad makaru makrahum inda Allah makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Wannan makirci ne mai girman gaske wanda ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk wani differences da ke tsakaninmu, wannan differences ɗin na addini ne, wannan na ƙabila ne, wannan na yanki ne, wallahi ya kamata mu ajiye shi a gefe, mu tunkari wannan matsalar. In mun gama da matsalar, in mun so za mu daina na cikin gidan mu daina, in ba za mu daina mu dawo mu ci gaba. Amma dai muna cikin hatsarin da baka da tabbas a cikin rayuwarka, baka da tabbas. Me yasa za a yi magana Kiristoci? Dama an ce da Nigeria da su America sun yi signing memorandum of understanding na cewa za a taimaki harkar lafiyar Kiristoci da kuɗi dala miliyan kaza. Abin da aka faɗa kenan. Mu Musulmi ba mutane ba ne? Mu ba ma rashin lafiya? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Section 42 na 1999 Constitution bai hana discrimination ba? Me yasa? Why are you discriminating us? Why? Why all this discrimination? Me yasa kuke nuna mana discrimination? Why? Are we not Nigerians? We are Nigerians. 'Yan Najeriya ne mu, kamar yadda Kiristoci suke 'yan Najeriya. Me yasa za a yi musu wannan abun ba a yi mana ba? Me yasa ake wannan rikicin a yankin mu ba a yi a yankin su? Me yasa? Ya kamata a gaya mana. What offense did we commit? Wani laifi muka yi wanda su ba ake mana haka? A kula da lafiyar su, mu ba za a kula da lafiyar mu ba?
A haifar da insecurity, a kawo hari yankin mu, su ba za a kai hari yankin su ba. Saboda me? Kawai shine kawai dan mun yi declaring cewa, dan kawai mun yi professing wato Musulunci, mun yadda cewa mu musulmi ne. Is it our fault? Kawai dan mun ce mu musulmi ne, wannan shine laifin mu? To ya zaka da section 38 da ya ba duk wani ɗan Najeriya freedom of religion? Duk ɗan Najeriya yana da 'yancin addini. Yau in kace kyankyaso zaka bautawa, yayi ma. In kace sa zaka bauta, yayi. For that, Najeriya ta declaring kanta akan cewa ita secular state ne. Najeriya secular state ne, ba su da addini a section 10. Najeriya ba ruwanta da wani addini, amma kuma section 38 ya ba kowa dama ya je addininsa. Me yasa dan mun zaɓi Musulunci, mun zaɓi Musulunci, ake mana irin waɗannan abubuwa? Gwamnoninmu sun shiru, ba su magana ba. Sarakunanmu ba sa magana. Malamanmu ba sa magana. Reps ɗinmu ba sa magana. Senate ɗinmu ba sa magana. Duk wasu manya da ya kamata su magana ba sa magana. Me yasa za a yi shiru? Ko dan talakawa ake kashewa, ko dan dukiyar talakawa ake kwacewa, ko dan jinin talakawa ake zubarwa, shi yasa kawai kowa sai ya zama yaƙi? Definitely kowa daga cikin mutane dole ne ya voicing out, a yi magana, magana ta hankali, ta tunani, ba magana ta zanga-zanga ko ta da hankali ba, magana ta cewa duk wanda ya cutar da mu ya san cewa 2027 na nan zuwa. Za mu haɗa kai da gwamnoninmu da reps ɗinmu da senate ɗinmu da 'yan siyasanmu da sarakunanmu da malamanmu da talakawanmu da matanmu da mazanmu. Za mu kayar da mutum idan ya mana ba daidai ba. Da haka mu, we are not violent, ba ma tada hankali, ba ma rigima. Mu abin da muka sani shine kawai a zo a yi mana adalci. Ba mu ce a fifita wani Kiristoci ko a fifita wani ba, ko a fifita mu akan wani. A'a, a yi mana adalci daidai da daidai, kamar yadda constitution a section 42 ya hana discrimination. To wannan discrimination din has to be stopped. Dole a tsaye da shi, a zauna akan hanya ta gaskiya, kowa ya rayu a cikin aminci da karamci. Amma in ba haka ba, to fa mu talakawa ba za mu zauna kawai kullum sai dai a sace mu, sai dai a kashe mu, sai dai a kona mu, sai dai a kona mana dukiya ba. Definitely dole ne mu samu solution, dole ne ya samu mu samu solution. Amma yanzu abin da muke nema shine a samar da peaceful abin nan solution, solution na kwanciyar hankali da jin daɗi na adalci. Amma in ba ya adalci ba, to wanda bai yi wa adalci ba, in ya ɗauki matakin da yake ganin zai samu adalci, to kuma kar a zarge shi da cewa ya yi ba daidai ba. Domin kai me yasa ka karya doka? Domin hatta shugaban ƙasa yana ƙarƙashin constitution, dole ne sai ya yi aiki da constitution, dole ne, malam. Amma kalli halin da muke ciki, mun zama mabarata, mun zama almajirai, mun zama 'yan gudun hijira, amma muna cikin birni duk ba mu damu ba. Ya kamata kowa ya je ya tunani, ya ji ga irin gudunmuwar da zai bayar ta ruwan sanyi da zai isar da saƙonmu zuwa ga gwamnati, don gwamnati ta shiga ta maganin wannan matsalar. Sarakunan mu su shiga, malaman mu su shiga, duk wani stakeholder lallai ya shiga don ya zanto cewa wannan matsala aurare ta. In ba haka ba, wallahi yaƙi zai ci mu har cikin ɗakin mu, za a kashe mu, za a wulaƙanta mu, ƴaƴan mu za su zama marayu, matan mu za su zama zawarawa, za mu zama cikin ƴan gudun hijira da rashin kwanciyar hankali. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.